الفراه الجامع لأشتات تفاسير سكان الثرى, majalisi na 122. 122, hijirar ma'aiki 1441, miladin Annabi Isa alaihi masallatu wassalam 2020. A'udhu billahi al-karim wa bisultanihi al-qadim min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wat-taslimu ala rasulillah wa alil mutahharin wal mutamassikina bihim bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, inna man ta'ammala ad-dars al-madi, al-majlis al-hadi ashara ba'da al-mi'a, duka wanda ya la'akari da karatun da ya gabata, wato majalisi na 120, ya tajalla lahu fi awwali wahla anna Shaykh Uthman bin Fodi rahimahullah qad wasala ila qimmatil qana'a fi kauni hadisi Anas allazi rafa'ahu ila an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam annahu qala inna fi sanati kaza yakunu kaza, hatta wasala ila sanati 200, wa qala fiha ta'kifu ash-shamsu sa'atan fayamutu nisfu al-insi wal jinn. Thumma hadisu Abi Sa'id al-Khudri allazi rafa'ahu ila an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam annahu qala idza kanat sanatu 99 و500 yakhruju al-mahdi wa yakunu kaza wa kaza wa kaza. ثم حديث محمد بن الحنفية الذي أخرجه نعيم بن حماد في كتاب الفتن: يقوم المهدي سنة 200 بعد 1000 من الهجرة النبوية. وصل الشيخ عثمان إلى درجة القناعة والاعتراف ببطلان هذه الأحاديث بدليل مخالفتها للواقع. Wanda ya bi karatun da muka yi a wancan zama satin da ya gabata, zai bayyana gare shi a fili cewa Sheikh Usmanu Al-Mujaddid rahimahullah ya kai ga ƙarshen gamsuwa da bai da shakku kanta, illa ya fito ya iyar da saƙon da ya fahimta ga al'umma, shine cewa hadisan nan da ya kawo, wanda ya ciro daga littafan malaman gaba da shi da suka inganta su, na cewa shekara ta kaza za a yi kaza, shekara ta kaza, wai annabi ya ce, har cewa shekara ta 200 rana za ta zazzaɓi, rabin mutane da aljanu za su mutu. Sannan shekara ta 599 Mahdi zai bayyana, za a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Ibn Hanafiya ya ce, kamar da Nu'aym bin Hammad ya kawo cikin Kitabul Fitan, shekara ta 1200 Mahdi zai bayyana. Shi Usmanu ya zo zuwa ƙarshen dai waɗannan nususu, ya ce waɗannan duka nasoshi ɓatattu ne, ba gaskiya ba ne. Me dalili? Shine li mukhalafatiha lil waqi'i, ta saba da abin da ke faruwa a aikace. Ma'a annal ulama qad ahjamu an tajasuri ala takdhibiha, tare da ya faɗa ya ce malamai sun tage gabaran su iya fitowa su musu hadisan tsawon wannan shekaru. Nu'aym ibn Hammad ɗaba ƙasa gabar ta Bukhari take, ya girma Bukhari, malamin sa ne. Malaman Buharin ma irin su Darimi wasu almajiransa ne, sun yi karatu gunsa. To a duba tazarar da zangon tun lokacin har zuwan shi Usmanu ya ce bai ga wani malami da iya bugun ƙirjin musu hadisan nan ba, saboda me? An ce sun inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kowa yana tsoron ya musa su wani abu ya same shi a imani. Shehu Dan Fodi ya ce to amma ni ina musa su dan a kare Allah, kare tsarkake Annabi shine kare shi. Liƙa masa wannan zantuttuka da suka bayyana ƙarya ba girmama shi ba ne. Musa su tsare alfarmar manzo Allah.
Lam ara ahadan hakama bi butlani wa ma ƙauna Abdurrahman as-Suyuti awradahu fi kitabi Arf al-Wardi fi akhbar al-Mahdi. Ya kawo ce na'am, duk da malaman gabana Suyudi ya kawo shi har a guri biyu, altafai biyu, Nu'aymu ya ruwaito, amma dai li'anna kullama zukira min as-sinin qad madha wa lam yazir al-mahdi, ni kam ina cewa nan hadisai ƙarya ne, domin wucewar lokacin faɗar su ba tare da afkuwar su ba ya tabbata annabi bai faɗi su ba. Fa kamtu bi budlani zalik, na yi kunci da cewa wannan magana ƙarya ce. To hikimar da yasa na ɗauko wannan, ina son zan kuma gina wata mas'alar akan wannan magana wadda Shehu Dan Fodiyo ta game da Allah ta'ala bin rahmatil wasi'a ya faɗa. Min hadha al-muntalaq ra'aytu an aquma bi muraja'atin sari'a lid-durus allati aslaftuha. Wannan yasa na ce in Allah ya kawo mu yau, darasin mu shine kome zuwa ga bibiyar darussan da suka wuce, muktafiya min bayna mukhtalafiha bima jaa fi hadha at-talif allazi ana al'ana bi sadad tahdhirihi jawful fara. Zan isu a wannan komai da zan yi a irin rubuce-rubucen da nake da darussa da nake gabatarwa, zan isu da guda ɗaya, shine wanda yanzu nake gabatar da karatunsa, shine Jawful Fara aljami'u li ashtati tafasiri sukkani thara. Zan isu da shi har yau kuma muktafiyan aidan bid durus allati alqaituha min al-aam al-munsarim illa al-aam allazi nahnu fihi al-an. Shi ma din ba zan ɗauko daga farko ba, tun daga darasin da na fara. A'a, zan isu daga darasin shekarar da ta fita 2019 da wannan da ta shigo ta 2020, likai utiya lil bahisina fursatal muqarana bayna hadhihi al ahadith allati awradtuha aw aradaha Shaykh al Mujaddid rahimahullah fi kitabi Tanbih al Umma ala qurbi hujumi asharat as-sa'a taslitan lid-daw'i amama al munsifin. Wannan komai da zan yi kafin ɗora a sabon karatu, zan yi shi ne don in buɗe ƙofa, in bar dama masu bincike su yi muƙarana, su gwada, su auna, su gani tsakanin hanyoyin da shi Usmanu ya bi ya musu hadisan nan da agun malaman hadisi sun inganta, ya kuma tabbatar da cewa kafin sa wani bai musa su ba a iya bincikensa, irin hanyoyin da ya bi gurin gane abin nan ƙarya ne. To zan dawo baya in karanto hadisan nan da nake cewa ƙarya ne, don a samu damar muƙarana tsakanin hanyoyin da Mujaddidi ya bi, ya ga iya su kaɗai sun gamsar, sun isa a kafa hujja da su, a rushe waɗannan hadisai, a gwada da waɗanda yanzu ni hadisan da nake kawo, wanda a muni ma wasu sun fi waɗannan muni. Don hadisin Nu'aym watakila dai ta'addinsa kan batun wani sharaɗi ne daga sharaɗin kiyama an faɗa bai faru ba, amma ni waɗanda yanzu nake bijirwa suna rushe annabtan ne gaba ɗayanta. Ba ma annabta ake magana ba, kasancewar ma'aiki alaihi salatu wassalam cewa mutum ne kamili na kirki. Wannan haka nan zan komi kowa ya ji alhamdulillah zuwa Shehu Usmanu ya faɗi maganan nan, hadisan nan ya ce bai yadda da su ba, da hujja guda biyu. To sauran abin da zan yi kawo waɗannan a gurguje mawdu'an da na tauna da irin hanyoyin da ni kuma na bi wajen tabbata da duniya cewa waɗannan hadisai ƙarya ne, Annabi alaihi salatu wassalam bai faɗi su ba. Annal mutaqaddimina taslid al-dawi amama al-munsifin, annal mutaqaddimina law suni'at lahum al-fursa al-kafiya wa qamu bi tanqibi hadhihi al-ahadith al-mufta'ala lawaqafu ala عليها ثورة ليس بمقدور الضعفة أمثال القيام بعشر مئشارها. Wanda in na fito da waɗannan muƙaranat aka gwada da hujjar da Shehu Ɗan Fodiyo ya bayar wajen musa hadisan nan na sharuɗan alkiyama, na alamomin alkiyama, a ga a fili karatu ya fito. Inda Shehu ya samu isasshen lokaci ya sakace ya kwakule hadisan nan, Ta irin wannan hanyoyin da na bi, to ko shakka babu tunzirinsa, ina jin ban isa in yi ɗaya kaso 1% ba, shine ushir limi ishari, ba 1 bisa 10 ba, 1%. Inda a duba kalmomin da da hujjojin nan biyu kica da hadisan nan Yahudanci, marwaitansu Yahudawa ne, ko da suna amsa sunan Musulmi. Yake cewa nan hadisai abun kunya ne, faɗar su fadiha ce. Amma Shehu Dan Fodiyo ya tattara hanyoyin nan, ya samu lokacin da ya bi, wanda na imanin da shi ya samu lokaci ya bi al'amuran nan, zai fito da abubuwa ninke-ninken wanda na fito da su. To ya ake zaton zai ci kan hadisan nan daga sabawa waƙi'i da amfani da kalmar da a dictionary zamanin Annabi ba ita, ya ce wannan hadisai ƙarya ne, ba na Annabi ba ne, faɗarsu abin kunya ne, mai ruwaitar da su ba Yahudi ne. Ya ce kuma duk da ba wanda na gani ya riga ni, ni ina faɗa ƙarya ne. To jama'a, bima anna Shaykh al-Mujaddida khassa Jalaluddin Abdurrahman Suyuɗi bi darb al-masal, ina son in ce Sheikh Dan Fodiyo ya keɓanci al'imamu Abdurrahman Suyuɗi da ambato, ya saba misali da shi. To wannan zai bani dama yanzu in ina son in wani komi ya daɗa fito min da al'amarin nan, kana in ɗora kuma zan iso nima da wannan shakhsiya, shine Jalaluddin Abdurrahman Suyuɗi rahimahullahu ta'ala. Faqad badali an adriba lil bahisina masalan wahidan bi nafsi shakhsiya fi nafsi al-mawdu. Dan ba da wani misali guda ɗaya kuma a cikin maudu'in da muke taunawa, wanda wato na kawo yanzu na yi komi kansa na tauna, shine durusu ma ba'dal mauti ila qiyamis sa'a wa sharadiha, darussan ke da alaka da mutuwa da fiqihun bayan mutuwa da marasimu na rai da batun zuwa da shi sama da dawarsa kabari, da alaƙar gangar jiki da rai bayan rabuwarsu, da yanayin zama a kabari, da abin da aka ba da labarai suna faruwa zuwa tashin kiyama da alamomin tashin kiyama ɗin. وذلك قبل الشروع في سرد الدروس المتقدمة السالفة ذكر السالف ذكرها. Wannan zan yi shi kafin in ɗora da alkawarin da na yi na bibiyar darussan baya, karatun shekarar bara da ta bana. Kisa in rairayo maudu'an da na tauna, in ardin hujjojin da na bayar a gurguje muktasaran, sannan ɗora da sababbin hujjojina don karatu da fitowa. إذا تذكر المتابعون للدروس التي ألقيتها باسم الحياة بعد الموت في ميزان الحق والباطل يروا أنني ذكرت في الدرس الخامس منها أن أعداء الإسلام بالأخص المعاصرين منهم قد ركزوا تركيزا بالغا وبصفة خاصة على الحديث المنسوب إلى البراء ابن عازب الأخي للأم لأنس بن مالك لعدة أسباب. An kula da karatun da na yi darasi na biyar cikin darussan alhayatu ba'adal maut. A darasi na biyar za a ga na kausasa magana da manyan baƙaƙe a kan cewa a kula da kyau, a lura magautan musulunci fa sun sa hankali, sun tarkizi wanda yake na iyaka kan hadisin Bara'u bin Azib da malaman musulunci suka cicciɓa hadisin sama, suka ɗaga shi, suka shahara shi, suka inganta shi, suka gina aƙidu na musulunci kansa. Bara'u bin Azib, jama'a, li ummin Anas ibn Malik ne, mana uwarsu matsayin kulkin bugu na rushe musulunci. Li'iddati asbab, sabuban haka suna da yawa. Muna miya mafi girmanta a gurguje na ɗaya, ihtiwa'uhu ne wannan nake maimaita mana kamar da na yi wancan na wancan zaman, don in kuma fito da wata hakika za ta haskawa wanda suka gane su da ganewa, wanda ba su gane ba don rashin fahimta da shiga duhu su fito haske. Kamar da nake shan faɗa, ba ina ba ne dan 'yan gaza gani ko Allah bai da magana da su. Ya ce wala in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi, wannan dama suna sani. Jama'a, dalili na farko, ihtiwa'uhu al'irin min al-ma'akhiz allati min shaniha an tumakkina al-aduwwa min al-wusul ila bi hadafiyatin daqiqa. Hadisin nan na Bara'u bin Azib, kowa ya zauna ya sassaƙa shi, ya cuci musulunci, ya buɗe fatan musulunci tanyar ga mai son yi mata shaushawa, ya buɗe ƙofar rushe musulunci da jefa shakku a cikin masu yi, da hana wanda ba sa yi shigowa cikinsa, da fidda masu rauni daga ciki. Na yi alkawarin zan zo kan wannan nukudar a durus alhayat ba'dal maut. Na yi wannan alkawari, ban zo kansu ba, amma ina cirowa ne saboda gini da zan yi. Wannan shine dalili na ɗaya da za a ga wannan la'ananne mai suna al-Akhsharid, yana cewa Rashid, na cewa Sharid, ya dinga tarkizi kan hadisin. Dalili na biyu, i'timadu jami'i man allafu fi hadha al-mawdu'i ala hadha al-hadith wa qabuluhum li kulli ma jaa fihi min ghassin wa samin رغم مخالفته لما هو أصح منه من الآثار بل وعديد من الآيات القرآنية. Waɗanda suka yi talifi a maudu'in mutuwa, zaman kabari, tashin kiyama, abin takaici kamar ba su hangi tufka da warwara da take cikin hadisin nan, su fahimci, su gane cewa annabi bai faɗe shi ba, su tsarkake annabinsu daga dattin wannan sai kai suka mai da shi kwari majataragu tare da tufka da warwarin take ciki. Ba su gani ba ne? A'a, lihajjatin fi nafsi Yaquba qadaha, sun gani, Allahu alam. Kai hasali ma hadisin nan yayi karo da Alqur'ani, ayoyi barkatai. Amma tare da haka Ibn Hajar ya faɗa cikin Fathul Bari, juz'i na 2 shafi 200 da juz'i na 3 shafi 282, ya ce huwa atammul ahadisi siyaqan. Duk hadisan da suka yi bayanin mutuwa da rayuwa bayan mutuwa da alkiyama, ba wanda ya kai wannan hadisin cika. Haka Ibn Hajar ce. Ibn Qayyim kuwa ya tsawaita numfashi saboda kawai Ibn Hazmin al-Andalusi ya yi ƙoƙarin haska cucilan kan hadisin, cewa hadisin nan bai inganta ba. Ya kufar mai kamar da na karanta mana a zama na biyar, ya tara da takassa, ya masa raddi, ya yi maganganu masu kaushi a cikin littafinsa Ar-Ruh, shafi na 76, ya ce haza min mujazafatihi, Musa hadisin Bara'u na daga kasadar Ibnu Hazmin, kasada ne Musa shi. Alhadisu sahihun la shakka fihi, hadisin Bara'u sahihi ne, babu shakku cikinsa. Jama'a, ku yi haƙurin ina jero muku wannan jimloli don a ƙarshe ku ga yadda hadisin zai rushe ya tabbata tatsuniya. Gashi ana kamba mashi waɗanda ana ganin su ne kwanya ta ƙarshe gun iya itikani da tahqiqi, ba irinsu, su ne ƙarshe a istinbadi. Duk sun haɗu, sawa'un da gangan ne, sawa'un da gaske suke, amma dai sun bayyana cewa sahihun a gunsu, sahihi ne la shakka fi, sahabu jama'atu min al-huffaz, dandazon mahaddata sun inganta shi. Jama'a manabin ya wuce lissafi. Wa annahu la yu'lamu ahadun min a'immatil hadisi da'ana fihi. Ibn al-Qayyim ya ce ba a san mutum ɗaya daga imamai na hadisi da ya soki hadisin Bara ibn Azib ba. Bal rawahu fi kutubihim wa talaqawhu bil qabuli wa ja'aluhu aslan min usul ad-din, siyamal masail thalatha. Yace abin da ma ya faru shine dukkan su sun ruwaice shi, dukkan su sun karɓe shi, kai sun mai da shi ma asali daga asalan addini, musamman a matsaloli guda uku. Ta ɗaya, azabul qabri wa na'imuhu, Gun tabbatar da azabar kabari da ni'imar kabari. Ta biyu, mas'alatu munkarin wa nakir, tabbatar da samuwar mala'iku biyu masu suna Munkaru da Nakiru. Ta uku, qabdul arwahi wa su'uduha bayna yaday Allah ta'ala, mas'alar ta in an karɓi rai sama ake tafiya da shi gaba ga zatin Allah. Thumma ruju'uha ila al-qabri, sannan a dawo da rai kabari. Wa anna Daraqutni qad jama'a turuqahu fi musannafin mufradin. Ibn Qayyim ya ce ta kai ga Daraqutni yayi wa wannan hadisi talifi na musamman dan ya tattara hanyoyin saboda yawansu, waccan hanya, waccan hanya. To idan ta da wannan ake ruɗa su, waccan hanya, waccan hanya, waccan hanya, hanyoyi ba za su yawa ba. A ƙarƙashin siye da siyarwa aka ƙirƙiri hadisan nan, a ƙarƙashin ɗaurewa da kwancewa, a ƙarƙashin ɗagawa da saukewa, a ƙarƙashin talauta da azurtawa. Su ko mutane sifar su dama da Allah ya faɗa shine karkata ga ni'ima da abin da zai zama na jin daɗin duniya. Ra'aytun nasa qad malu ila man indahu malu wa man la indahu zahabu fa anhu nasu qad zahabu. Saboda haka hanyoyi suka yi yawa, ya rudu da yawan hanyoyi, ya tare littafi. Wannan ziyadatan lati tu'ina biha lati tafarrada biha Zazanul Kindi Albara ibn Azib. Ibn Qayyim ce ziyadar da ake cewa Zazan ya kadaita da ita daga Bara'u, wato faɗin sa fatu'adu ruhuhu fi jasadihi, wannan ziyada da wasu ke ƙoƙarin su soke ta, cewa tafarrada biha Zazanul Kindi, laha mutaba'atun fi ahadisa ukhra sahiha. Ita ma sahiha ce, tana da mutaba'atan daban ingantattu da suke inganta ta. Za a dawo masa da ransa daga sama, a kai masa cikin kabari, a tashe shi zaune, ai kaza, ai kaza. Wata ta zo bi lafzi faturaddu ilayhi ruhuhu, wata da lafazin fatasiru ruhuhu ila qabri fa yastawi jalisan. Wanat al-Isfira'ini, Abu Awanat na biyu. Wani linkiɗa allazi ta'ina bihi al-hadisu, yace inqida'in sanadi da wasu kaso yana nufin da Ibnu Hazmin, qad awsalahu Abu Abdullahi ibn Manda. Yace Ibnu Manda yayi wasilin wannan inqida'in, da haka shi ma ba matsala bane. Idafatan ila ba'd ziyadatin ja'at fi ahadith ukhra bi nafsi siyaqihi fi misli hadith Ibn Abi Dhi'b. Yace ka ƙara akan wasu daɗe-daɗe wanda su ma sahihai ne da suka zo ƙari kan.